Wannan zamanin sai ka ji ana cewa ga wannan dan Izala ne, yanzu ya koma Shi'a, ga wannan dan Shi'a ne, yanzu ya koma kaza, ga wannan dan kaza ne. Wai ana ganin ya cutar da da'awar. Wallahi jama'a, Musulunci kai kake da buƙata a kan shi, amma wallahi Musulunci ba shi yake da buƙata a kanka ba. Domin da Musulunci zai zama yana da buƙatar ba zai yiwu ya ci gaba ba sai da rayuwar wani, da manzon Allah ya zauna. Walau kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi fiha mukhalladun. Walau kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da akwai wanda zai dawama a duniyar nan, da manzon Allah shine ya fi cancanta, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Amma wallahi tunda manzon Allah ya rasu aka ci gaba da musulunci, wallahi kar ka taɓa tunanin cewa rayuwarka ce za ta ci gaba da addini, balle haka rinka wa mutane barazana. To haka nan kai kuma duk lokacin da kake ganin cewa ai in ba wani babu musulunci, ka tafka kuskure. Domin yau shekara 1400 babu manzon Allah a duniya, amma kuma gashi ana musulunci. Tun da manzon Allah yake bai taɓa ƙetare jazirar Larabawa ba, Aljaziratul Arabiyya, tsibirin Larabawa, manzon Allah bai taɓa tsallaka shi ba. Ma'ana manzon Allah bai taɓa haye Pacific, bai taɓa haye Red Sea, bai taɓa haye Atlantic Ocean. Manzon Allah bai taɓa zuwa wannan yanki ya tsallako Jidda ba. Duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kara kanma, tsakanin Makka ne da Madina da yankin dai da ake kira yau Saudiya, sai kuma wani gefe kaɗan na ƙasar Sham kaɗan, iyakacin inda Annabi ya rayu kenan. Malamai sun tabbatar da manzon Allah ko teku bai taɓa gani ba ma, teku bai taɓa gani ba, amma ya zo da karatuttuka da ilmomi game da teku wanda idan za ka samu the most professional marine biologist bai san waɗannan abubuwan ba. Amma kuma ga musuluncin ana yin shi a ko'ina. To da nan ne za ka gane cewa kai ma ko ka mutu, kai kuma ko ka kashe wane, kai kuma ko kai fatan wane ya mutu, buƙatar ka ba za ta biya ba na rashin yaɗuwar waɗannan abubuwan. Yau ina labarin waɗancan kasurguban kafiran? Ya zama kabaru khana, ya zama khabaru kana, an riga an wuce labarinsu. Waɗancan kafiran da suke ganin cewa in ba manzon Allah to masha Allahu musuluncin ya ƙare. An waye gari yau babu manzon Allah a duniya, amma ana yin musulunci. Dama musulunci ke bata musu rai ko? To musulunci ya dawwama. Don haka duk wani musulmi mai imani ya zama cikin aminci. Wannan addini shine sara da sassaƙa baya haɗa gamji toho. Wannan addini shine dakalin majina, a hauka a zame, ka hau mutum ka zauna daidai. Musulunci kenan. Don haka ku fahimci wannan da kyau jama'a, kar wani ya taɓa maka barazana. Ai idan aka kashe wani, aka kashe wani, ai ma musuluncin shi kenan. Ƙarya ne. Ai in wani da wani suka mutu shi kenan, musuluncin shi kenan. Wani ikon Allah, duk wanda ake ganin cewa rayuwar shi barazana ce, da ya mutu ko an kashe shi, sai kaga kamar rayuwar shi ce ma take kawo abin nan tafiya hawainiya. Da ya kai sai kaga abin kuma ya fi haɓaka. Amma ba rayuwar shi ce ta kawo tafiya hawainiya ba, Allah yana da tsari ne irin nashi. Don haka Allah maraukakin sarki ke cewa afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a. Wanda duk ya ridda ya koma kafircin da ya baro, wallahi ba zai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirina, waɗanda suka tsaya suna addini suna ainihin godewa Allah, Allah zai musu kyakkyawan sakamako. To kaji wannan aya.